Muna yi wa Allah godiya da Allah ya tara mu a wannan babban ɗakin taro na ƙasa ko kuma na jiha. Babu shakka irin bayanansa da ya yi daman muna kansu muna yi. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ba Borno lafiya da zaman lafiya. Abinda muke so jama'a mu su gane, a duk ma arewacin Najeriya ba inda ya kai Borno zaman lafiya. Kuma duk arewacin Najeriya ba inda ya tara, in ka ɗauke Plateau da wasu wurare, inda ya tara Christian da yawa da Musulmi a wuri, amma ba a taɓa samun tashi hankali ba. Wannan tabbas ne. Don haka wannan bawan Allah da ya tashi tsaye ya ga cewa an samu zaman lafiya, jarabawa da Allah ya haɗa mu da shi a sauran wurare na abubuwa da suke ta zuwa, wannan ba tsakaninmu da Kiristan ba ne. Wasu miyagu ne suka zo don su ɓata tsakaninmu. Mu da Kiristan zaman lafiya muke yi tintini. Mun sani, sun sani. Jama'atul Islam da mu da su da shi su kan gaba ɗaya mu tafiya muke da littafin nan da yake abu guda biyu, shine mai Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. Tsohon Alkawari shine mai littafi 39, wancan yana da 27. Dukkan su ba inda aka ce a yi tashi hankali, a zauna lafiya. Wannan ya ƙunshi daga Farawa, Fitowa, Leviticus, Lissafi, Kubawar Shari'a, Joshua, Alƙalawa, Ruth, Samuel na ɗaya, Samuel na biyu, Sarakuna na ɗaya, Sarakuna na biyu, Labarbaru na ɗaya, Labarbaru na biyu, Ezra, Nehemiah, Esther, Ayuba, Zabura, Misalai, Mai Wa'azi, Waƙar Waƙoƙi, Ishaya, Irmiya, Makoki, Ezekiel, Daniel, Hosea, Amos, Obadiah, Yunana, Mika, Nahum, Habakuk, Zephaniah, Haggai, Malachi. Wannan Old Testament kenan. Sabon Alkawari daga Matthew, Matta, Marcus, Luka, Ayyukan Manzanni, Romawa, Korintiya ta ɗaya, Korintiya ta biyu, Galatiyawa, Afisawa, Filibiyawa, Kolosiyawa, Tesalonika, Titus, Philemon, Ibraniyawa, Yakub, Bitrus na ɗaya, Bitrus na biyu, wasiƙa ta Yahuda, Ru'uya ta Yohana. Ba inda aka ce in kai Kiristan kirki ne, abin da Yesu ya ce, in mugu ya buge kai baka mari a nan, ka ba da wannan gefe ya ƙara ma, kar ka dake shi. To yaya aka yi Kiristan yanzu suka zama haka? Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kuma mu tun asali Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugabanmu. Ya girmama Kirista, ya zauna da su a Madina wuri guda, kuma ya girmama Kirista. Mu dai Home of Peace ɗin nan tana nan a Borno, kuma Allah ya ba mu shugaba wanda gashi yanzu har umurtar mu da ya yi, bayan ya yi mana wa'azi ya ce duk Musulmi da Kirista a yi azumi, kuma an yi, Allah ya karɓa. Insha Allah ba za ka sake jin wani abu ba da yardan Ubangiji. Allah ya taya shi, Allah ya taimake shi. Barka Alƙur'ani. Ina roƙonku mu haɗa kai, haɗa kai, mu so juna, mu so juna. Wannan Musulmi da Kiristan abu ne guda. Kuma mu muna girmama Yesu, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yesu su a Matthew sura 16 aya 10 ya ce, ina da sauran zance da yawa zan yi muku, ba kwa iya ku ɗauka yanzu ba, sai sanda Ruhu na gaskiya ya zo, za ya bishe ku akan gaskiya. In ya zo, duk abin da ya faɗa shi za ku faɗa, ba zai faɗa daga kansa ba. Qur'ani ya gaya mana, إذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. To saboda haka kowanne yana jira. Saboda haka zaman lafiya muke da Kiristan da mu da su. Don Allah muna roƙon jama'a zauna lafiya, kuma a ci gaba da addu'a. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan. Wannan shugaba da Allah ya ba mu bai zauna ba, ya yi nan ya yi can, kullum hankalinsa a tashe. Allah ya ba mu jagora, Allah ya taya shi, Allah ya kare shi, Allah ya ba Najeriya mu zaman lafiya. Allah ya taimake mu, muna da mataimakin shugaban ƙasa ma namu ne. Ba don haka ba abubuwa za su kai mana matsayi. Allah ya gyara shugabanninmu na sama gaba ɗaya da ƴan uwan duka. Allah ya samu dace.